Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 24. Tunda ta kifa kanta bata ɗago ba, azaba take ji ta ko ina, kuma tana sauraron duk abin da Dija ke faɗa. Tashi Dija ce ta ce ta buɗe ƙofa ta fice ta bar mata class ɗin. Tana fita ta ga Mel. Subutar baki ya sa shi faɗin, "Busy, Asmi na ta neman ki." Da mamaki ta ɗauko ta kalle shi tana maimaita suna "Busy". Sai a lokacin ya ankare ya ce, "Oh sorry Dija. Asmi tana can tana jiran ki." Yana faɗa ya tafi da sauri. Ci gaba da tafiya ta yi, ta je ta samu Asmi ta ce, "Na je ofis ɗinsa a kulle, kuma na dawo na ga class ɗin ma a kulle, ina kika yi ne?" Dija ta zauna tana, "Bari kawai, na ɗan fita ne." Suna zaune Kamliya ta zo wucewa za ta shiga motar ta, tana tafiya da ƙyar, fuskar ta duk ciwo. Asmi ta ce, "Kalli mutuniyarki, me ya same ta kuma oho?" Kau da kai Dija ta ce, "Rabu da ita kin ji, ita ta sani." Dija na juyawa suka haɗa ido, da sauri ta kau da kai har tana ƙoƙarin faɗuwa, haka ta lallaɓa ta shige motarta. Ranar ba a ƙara samu lecture da ita ba. Dija na sauka a bus ta kama hanyar shiga ƙauyen su, sai da ta je daidai tsakiyar jejin kanta ya fara sarawa, jiri ya ɗebe ta ta faɗi lokaci guda. Sanyi sai kaɗawa yake, banda sautin bishiyoyi da kukan tsuntsaye babu abin da ke tashi. Ita kaɗai yashi a ƙasa, iska na kaɗa ta. Tun gari na ɗan haske har yayi duhu. Hankalin ma ya matuƙar tashi da ta ga lokacin da Dija ta saba dawowa har ya wuce bata dawo ba. Hakan ya sa ta tashi ta fita, tana hanyar zuwa neman Ammar kenan, sai gashi shi ma yana ƙoƙarin zuwa gidanta. Ganinta da ya cikin yanayin damuwa ya sa shi saurin ƙarasawa yana, "Lafiya kuwa ma? Gunka na nufa yanzun dama." Mata ce, "Wai daman ba kwa tare da Dija? Bata dawo gida ba fa. Kamar wasa na zata kuna tare, tunda na ga kai ma baka zo ba." Ammar ya ce, "Ya Allah, ni na gun aiki yau, aiki ya mana yawa. Ban samu na fito da wuri ba. Akwai wa'yanda suka yi odar fent, to amma yanzu ma ina ta je to? Na san dai ba wani guri da ta sani, bare in ce tana can. Ni ma abin da ya ɗaure min kai kenan. Na san in har lafiya ba za ta kai wannan lokacin ba. Dole akwai matsala. Ina ji a jikina." Ma ta faɗa cikin yanayin damuwa matuƙa. Da sauri Ammar ya ce, "Ina ga akwai buƙatar mu je gaskiya mu bi hanya mu gani ko lafiya. In ma ba mu ganta ba, ina ga school ɗin za mu wuce kawai." Mata ce, "Zai fi kam, mu je kawai." Dajin suka fara kutsawa, Ammar na haska musu da torchlight ɗin wayarsa. Sun do daidai inda Dija take kwance, amma ba su lura ba har ya taka ƙafarsa a kanta. Sai da suka yi gaba kafin zuciyarsa ta saƙa masa kan cewa ya fa taka wani abu. Wani abu ne wannan? Akwai buƙatar su koma ya duba. Ya ce wa ma, "Ma, please, bara in haska can in gani. Na ji kamar na taka abu." Ya faɗa yana komawa da baya. Yana zuwa kuwa ya haska, mai zai gani banda Dija kwance, iskar sanyi na hura ta. Ta ƙarfi ya ƙwala ma kira, ta ƙarasa jikinta na rawa. Shi kam ya rasa abin cewa, ɗaukan Dija kawai ya saba a baya. Cikin firgici ma ta taɓa jikinta, ji ta yi sanyi kamar ƙanƙara. Sai da ta taɓa ƙirjinta ta ɗan jita, ta tabbatar tana numfashi kafin ta yi ajiyar zuciya tana faɗin, "Ya Allah, ka dubi wannan baiwa taka. Ka ba ta ingantacciyar lafiyar da za ta amfane ta, ta amfani al'umma. Ubangiji, ina roƙonka da ka ba ta kariya da kariyarka, ka tsare ta da tsarewarka, ka ƙara mata ƙwarin gwiwa tare da ƙarfin fuskantar kowane ƙalubale na rayuwa ba tare da gajiyawa ba." Ta cire mayafinta ta rufa wa Dija da take bayan Ammar. Da haka har suka ƙarasa gida, ya kwantar da ita akan gado, mata haɗa gaushin gawayi a ɗakin ya fara ɗaukan ɗumi, kuma suka lulluɓe ta da bargo. Sannan Ammar ya je kira Fafi. Ya zo ya duba ta sannan ya ce, "A bar ta, kar a mata komai yanzu, za ta dawo daidai." A cikin dare Ammar bai tafi ba, suna zaune da ma sun saka Dija a gaba bata farka ba. Tunaninta da addu'o'in da ta bashi yake ta yi, take karanta Fatiha da Amanar Rasulu, ya roƙi Allah da ya ba ta lafiya kuma ya sa ta farka. Yadda suka ga rana haka suka ga daren ranar. Sai wajen ƙarfe 3:30 ta farka, wanda dama a ƙa'idarta takan tashi lokacin ta roƙi Ubangiji, daga nan kuma ba ta komawa barci.
Ta kan kama duk wani aikin ta ta yi. Za ta tashi ma ta yi saurin riƙe ta. Dija ta yi murmushi tana, "Ma me ya faru? Kai kuma jarumin dole, me kake cikin daren nan a nan?" Ammar ya ce, "Kar ki tashi ki faɗi, ki nutsu, kin ga baki da lafiya." Dija ta ce, "A'a, ni kam ina da lafiya. Jina nake normal, ba wani canji." Mata ce, "Masha Allah. Amma me ya faru biki dawo gida ba? A hanya fa muka tsince ki." Dija ta yi shiru, sai a lokacin ta tuna da abin da ya faru ta ce, "Oh, ni dai kawai na san bayan na sauka a bus na ji jiri. Daga nan kuma ban san me ke faruwa ba sai yanzu da na farka." Amar ya ce, "Ok, amma kina tafiya da magungunan ki na gunfafi? Ki daina wasa da sha, kin ji, please. Duk da cewa mummuna ce ke, amma ba na so ki mutu yanzu." Harara ta bi shi da shi kafin ta ce, "To an fara kiran sallah, sai a tafi masallaci," ta faɗa tana tashi. Ko da gari ya waye, Dija ba ta da lecture a ranar. Aikin packaging call ɗinta suka yi ta yi da ita da ma da Ammar. Suna cikin yi ta ce, "Ka ji abin da ya ban mamaki a school? Kawai na ji ana ce min bizin? Female pox fa kenan." Ammar ya yi dariya. "Aikin ci bizin ɗin. Shi yasa suka kira ki da hakan. Ni ma daga bizin zan dinga ce miki. Matsalar dai female pox kyakkyawa ce, ba irin ki ba." Dija ta ce, "Kai ka bar dariya, serious. Ta ya za a dinga danganta ni da female box?" Ammar ya tsaya da aikin da yake ce, "Ba suna nufin female box sai ke ba. Bari ki ji cikakken bayani akan bizin. Na tabbatar hakan suke nufi. Yasa suka danganta ki da ita. Bizin female pox are very intelligent." A taƙaice dai ana nufin mace natsatsiya mai wayo da kuma saurin gane abu, ko in ce iyawa, kuma za su iya rayuwa a ko'ina tare da kuɓutar da kansu a cikin kowane haɗarin rayuwa. Suna da kula da tausayi, amma sam ba sa ɗaukan wargi ga duk wanda ya yi ƙoƙarin danne su ko cutar da su. Suna da zuciya mai zafi sosai ta wannan ɓangaren. Sannan suna ƙoƙarin koyar da duk wani na ƙasa da su salon yadda za su kuɓutar da kansu a wani haɗari ko in wani ya zo cutar da su. To kin ga baki da wata cikakkiyar maraba da bizin. Ke bizin ce, amma ba female box ba. Dija ta kalle shi kawai ta sunkuyar da kai. Ci gaba da aikinsu suka yi. Can Ammar zai mata magana ya ce bizin. Daga kai ta yi ta ƙara sake masa harara. Ya yi dariya kafin ya ce, "Kin ga ki yi sauri, tun da yau kina free, yawo za mu je. Mu ga gari kar yamma ta yi mana ana." Dija tana jin maganar yawo tuni ta ƙara ɗaga kanta ta ce, "Yes, yanzu ma kuwa, kamar ka san ina son yawo wallahi." Dariya ya ce, "Yawo ba?" Yamma na yi, Dija ta shirya cikin shigarta na doguwar riga baka da ƙaramin gyale fari. Ta yi rolling duk da cewa ba ta yi kwalliya ba bayan sun yi sallar la'asar kafin Ammar ya zo da motar shi. Duk da kasancewar bai san shigar da ta ba, amma sai ya zama na kamar sun haɗa baki. Bakin jeans ya sa da farar t-shirt. Dukkan su sai suka tsaya kallon juna, shi ya katse shirin da faɗin, "Bizin wato kin bi kin laɓe, kin ga irin kayan da na sa kika sa ko?" Jida ta ce, "Ni kan mu tafi, amma za mu aje motar ne mu ɗan tattaka da kafa ko?" Ammar ya shiga yana, "As you wish, Bizin." Ta galla masa harara, na yi bizin da gudu. Cikin gari suka nufa, Jija ta ga sai tafiya suke ba ƙaƙƙautawa, ta ce, "Ni kam ina za mu ne? Tafiya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa?" Ammar ya murmushi, "Kawai ki zuba ido, mun kusa." Kai tsaye bakin shiga Eiffel Tower Ammar ya tsaya da motarsa. Cike da mamaki Dija ta furta, "Wow, Eiffel Tower, gurin da na sha mafarkin zuwa? Ina yawan jin labarin gurin nan a gun mutane. Gashi ma tun daga waje na fara ganin kyansa fiye da yadda suke ba da labari. Gaskiya kashin mace ne. Na yi farin ciki matuƙa." Ammar ya ce, "Waje ne na musamman da ke cikin garin Paris. And yana ɗaya daga cikin wajen shaƙatawa da mutane suka fi kaiwa ziyara a duniya gaba ɗaya. Haka kuma yana ɗauke da matattakalu har guda 700. Eiffel Tower waje ne da duk wanda ya zo cikinsa ba zai taɓa mantawa da shi ba. Domin waje ne na jin daɗi, samun nutsuwa da nishaɗi." Jida ta girgiza kai, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Mu shiga to, ni ma na matsu." Shiga ya da motar suka yi fakin, suka fara zagaye gurin, suna shiga suna fita, yana yi wa Dija hoto, wani gun kuma yana musu bidiyo. Ta hau kan matattakala yana yi mata hoto kenan. Wasu securities biyu suka katse su da faɗin su ba da ID card ɗinsu. Ammar ya nuna nashi, ita kuwa Dija su man tsaye Domin ba ta da shi kuma ba ta san hanyar nema a yanzu ba. Ɗayan ya ce, "Tunda alamu sun nuna cewa ita ba ta da shi, to za mu ɗauki hotunan ku duka a yanzu domin tabbatar da cewa kun shigo mana ƙasa, ko in ce ka shigo mana da ita ƙasa ta gurɓatacciyar hanya. Sannan dukkanku za mu tafi da ku domin tabbatar da bincike a kanku. A halin yanzu akwai alamar tambaya a kanku." Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin sawa Dija ankwa a hannu. Ammar ya yi saurin dakatar da shi da faɗin, "No sir, tana zaune ne a ƙaramin ƙauyenmu. Kuma ‘yar uwata ce, so ba a kai ga yi mata ID card ba yanzu, muna shirin yi ne a nan cikin garin." Security ya ce, "Ƙarya ne wannan zancen, ƙarya ne. Kuma dukkan ku sai na kulle ku, sannan sai an ci tarar ku. Ah, ina fahimtar da ku amma sam kun gagara fahimta? Ko sai na bi muku ta hanyar da za ku saurin fahimta ne?" Ɗayan ya ja hannun Dija da ƙarfi zai ɗaure mata, daga hannun da Ammar zai yi ya banƙare masa hannu yana, "Kar ka kuskura, na ce kar ma ka kuskura. Yadda kuke da ‘yanci a ƙasar nan, haka mu ma muke da shi. Don haka yanzu zan rubuta jawabin abin da kuke shirin yi. Da mu da ku zan ga waɗanda za a kama har a kulle." Ƙoƙarin kauce hannunsa yake amma ya gagara sakamakon mummunan riƙon da Ammar ya masa. Ɗayan kuwa yana ganin haka ya hankaɗe shi ya saliɓe ya gudu. Shi ma yana samu ya kuɓuta daga hannun Ammar ya arce. Kallon Dija Ammar ya yi ya ce, "'Yar ƙauye kawai duk ta burkice." Dija ta ce, "Uhum, duk abuna ai ban isa in taɓa hukuma ba. In taɓo su in taɓo wa kaina jalala, wanda kai cikakken ɗan ƙasa ne." Dariya ya ƙara ya ce, "Ba wani nan, 'yar ƙauye dai kin razana." Ci gaba da zagaye wajen suka yi sai yamma kafin suka koma ƙauyensu. Kwanci tashi ba wuya kamar wasa, yau ya kasance ranar da za a yaye su Dija daga Stylish World Play Fashion School. Taro aka haɗa gangarumi wanda aka ba wa dukkanin student ɗin damar designing kayan da za su sanya a ranar da kansu. Hakan kuwa ya kasance, sai dai Dija ta fita daban, kamar yadda take daban haka ta fito daban asalin bezin ɗinta. Riga t-shirt ta yi da wando jeans wanda aka yi wa rigar ado da kalar jeans ɗin. Ba ta wani ado yarbatse ba, hakan ya sa ya matuƙar fitar da kyan kayan a jikinta sosai. An karrama ta kamar yadda aka fara bata Best Student of Year a farkon farawarsu, haka a ranar kammalawar aka ba ta kambu na Most Outstanding Student of Year da kyaututtuka, sannan school ɗin suka yi recommending ɗinta ga wani kamfani babba da suke neman ƙwararriyar fashion designer. Amma da Fafi tare da ma duka sun je mata ana ba ta kyaututtukan. Sauka ta yi a stage ɗin, fuskar ta ɗauke da hawaye, ta ƙarasa gabansu. Duka ta haɗa hannayensu waje guda tare da sanya musu kambun karramawar ta ce, "Wannan kambun naku ne, ku ya cancanci in miƙawa, domin kuwa ku ne kuka kasance min haske a lokacin da duniya ta min duhu. Haka kuma ku ne kuka zame min bangon jingina a lokacin da na rasa wajen jingina. Ku ne matakin kowace nasara ta a yanzu na rayuwa. Ta ya zan ce zan manta da ku?" Dukansu rungume ta suka yi, mata share mata hawaye tana, "Kada ki ɗauke mu bare a gare ki, mu ahalinki ne, kuma kowanne hali, kowanne yanayi za mu kasance a tare da ki da dukkan wani abu da muka mallaka na rayuwa." Fafi ya ce, "Sosai ma, ji nake tamkar jini na, tamkar ‘yata da na haifa. Ina alfahari da ke kuma a ko'ina ba zan ji shakkar tsaya miki ko kare ki a matsayin uba ba." Ammar ya ce, "Bizin yau da ɗaya zan ce miki kyakkyawa." Dukansu dariya suka yi kafin suka zauna suka ci abinci. Bayan an gama suka kama hanyar gida. Hutun wata guda Dija ta yi a gida kafin ta fara aiki a Chill Country Company da makaranta ta sama mata. Tana ƙara gogewa sosai, musamman da ta ƙara tsintar kanta cikin manyan fashion designers. Sai dai abin takaici shine yawancin ɗabi'un da ta tarar munana wasu na yi a school ɗin da ta baro, a nan ɗin ma wasu da yawa na yi. Wannan ya tabbatar mata da cewa kasancewar mutum a fashion industry sai ya dage kuma ya daure tare da danne zuciyarsa kan wasu lamura. Hakan ya sa ta ci gaba da rayuwarta ba tare da lura da rayuwar kowa ba. Sai dai kuma namiji guda da ya manne mata da nufin soyayya soma. Musulmi ne cikakke, ɗan Faris, farar fata kuma kyakkyawa, amman shi ma yana cikin tsarin bin mata Da burin yin sex kawai. Amma ita kuwa Dija ya je mata da lamarin in ta amince shi aurenta kawai zai yi, kuma ya daina abin da ma yake. Duk da cewa ita ce mafi ƙarancin shekaru cikin industry ɗin, amma yanayin yadda take rayuwa hatta manyan girmama ta da shakkarta suke da gudun aikata mata wani abin da ba daidai ba. Mexico. Ƙara neman kuɗi Zed yake fafur babu ji ba gani, wanda har ya kai ga ya buɗe kamfanin drugs. Ita kuwa Huda ƙarar tsular tsirarta take kamar wacce ake sakewa birki. Kwance suke kamar an zabur Huda ta tashi tana, "Z, muna kusan shekara 2 fa da aure, amma abun mamaki har yanzu ciki bai shiga ba, kuma na cire planning ɗin da na yi. So me ke faruwa ne? Akwai buƙatar mu je mu ga doctor fa." Tana faɗa gaban sai wani irin mummunar faɗuwa wanda sai da yanayin sa ya sauya. Ta kalle shi tana ci gaba da magana. "Ko da matsala ne? Na ga yanayinka ya canza." Cikin inna inna ya ce, "No, no, no, kawai dai ni ma na ji mamaki ne. Ok, ni dai gaskiya ina so in haihu. Yanzu ina son ganin yara na fa. Gobe kawai ka zo mu je hospital." Zufa ce ta fara keto masa yana gogewa. Ya ce, "Eh to ki je. Ni ina da meeting kamfani gobe. In na gama sai in zo in same ki." Yana gama maganar ya tashi ya fita, bin shi ta da kallo a zuciyarta tana faɗin, ko me ya same shi oho. Ta ci gaba da danna wayarta. Shi kuwa hankalinsa tashe ya shiga motarsa. Faris. Zaune ta take tana hutawa, Soma ya zauna kusa da ita yana faɗin, "Assalamu alaikum a Vision, zan iya zama?" Take tun daga stylish word play Vision ya bita, kusan mutane da yawa yanzu da shi suke kiranta. Ta kalle shi ta ce, "Wa alaikum assalam, why not?" Zama yana faɗin, "Thank you." Ya shiru, ita kam hankalinta na kan wayarta, sai can kuma ya ce, "Magana ta ɗaya ce a kullum. A ji kaina a ban dama. Na yi alkawarin duk abin da kika ce in daina zan daina." Dija ta yi murmushi tana ajiye wayarta ta kalle shi. "Duk wani abu da ka san kana yi ba daidai ba, na fi so ka daina don ra'ayin tsoron Ubangiji, ba don ni ba. And ni kuma na faɗa ma ba fa zan yi aure ba. Ni ba ma zan iya rayuwar aure ba. Maganar kenan kuma ina fatan ka gane." Ya ce, "Ta ya za ki rayu babu aure? Dole za ki kuma ni za ki." Jin sautin wata murya yayi ana katse shida. "In ba na raye kenan." Daga idon da ta yi Dija ta ga Ammar na sake mata murmushi. Miƙa Soma hannu yayi yana faɗin, "Assalamu alaikum." Ciki ciki Soma ya amsa ɗauke da takaici, musamman yadda ya ga ganin Ammar kawai ya sa Dija sakin fuska. A ransa yake faɗin, ya tabbata da yake nan wannan matsiyacin take so. Aiko duk sai na yi yadda na yi na ƙwace ta. Ya kalle su duka kafin ya tashi ya bar gurin ba tare da ya musu ko sallama ba. Yana tafiya Dija ta yi dariya tana, "Ka zo a daidai kuma kamar ka san na rasa yadda zan yi da mutumin nan." Ammar ya ce, "Na san ai halinki sarai ne, amma ni da na sani ma na bari ya gwada sa'arsa, ƙila ya dace, kuma fa gashi kyakkyawa ba irin ki ba. Ya ma yi miki kara da yake ta bin ki ai." Dija ta harare shi tana murmushi, "Ko ba kara ba, ni ban son karar to, ya riƙe a barsa. Ka fi kowa sanin ji nake na tsani wani batun aure ko soyayya kamar yadda ba na son rasa wani nawa. Na sani, amma ina fatan gaba komai ya daidaita. Ke mace ce kuma kina buƙatar yin aure. Duk rintsi ba zan so ki zauna haka ba. Gashi ni ma kin hana na auren ai. Tunda kin ki amincewa da ni in rufa miki asiri in taimake ki." Ya faɗa cikin sigar tsokana. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.